Zumunta, wanda muryar ake kiran cewa hira ce aka yi da yarinyar nan, wanda wani saurayinta ya ci amananta ya fitar da bidiyon tsiraicinta. Ko da yake a nan ba za mu iya tabbatarwa 100% cewa muryar ta bace, amma dai abin ya yi kama da haka, lura da yadda ta yi bayanin yadda abin ya faru filla-filla.
Farko mun haɗu da shi a Snapchat, muka zo muka fara chatting, muna chatting har ya tambaya na ina nake, na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano, na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je, wallahi da kyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna. Suka dinga kira na, na ƙi ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci mai waya na ne ya lalace. Ya ce min to ba damuwa, za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo min waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mama ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi yanzu a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo muka fara magana da shi, wani dawowa da suka yi. Ya kira ni yake ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai ni ma ba na yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin ya so za su ɗauke ni, sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in ga wasu wuraren. Bawan Allah nan ya zo. Bayan sun zo muka ci abinci da su. Na fita, aka kira ni a waya na fita. Da na dawo muka ci gaba da cin abinci, na sha drink ɗin da suka ajiye mu. Muka fito muna zuwa sai muna shiga mota. Jikina ya dinga mun wani irin yamyam kamar wani abu yana taso mun. Jikina ya dinga mun wani irin yamyam kamar wani abu yana taso mun. Ina da ta ƙoƙarin danna kaina. Ya ce mun mene? Na ce mai babu komai. Sai ya ce mun za su biya hotel ɗin da suka sauka, za su shiga su ɗauki kaya a nan, kayan da suka zo da shi sai da suka fara sauka a nan kafin suka je suka ɗauke ni. Na ce musu to su shiga, ya ce mun zo mu je, na ce mai ba zan shiga ba.